Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 65. Maryam ta risina ta amsa tana faɗin, "Thank you Abba, Allah ya ƙara arziki." Amsa da amin ya rabu. Maryama, Abida, zan fita. Kallonsa dai tana mamakin fara'arsa da take karewa kwana biyu, ta ce, "Kana hutun, ina kuma zaka?" Makullin motar da za a tuƙa sai ɗauka yana faɗin, "Zan je wajen wani meeting ne, daga can zan leƙo Shatima wajen aikinsa." Ok, sai na da ok, sai na dawo a sai ka dawo a gaida sa. A gaishe sa, ta faɗa tana kama hannun Maryam suka fice dan su Nafisa suna makaranta. Mami zaune cikin katafaren falon da aka canza masa wasu gigitattun kujeru manya-manya da kafet da labulaye. Masha Allah, falon ya ƙara wani irin fitinannen kyau. Wani irin center table ne su ma a can guda biyu haka, har tafiyakiyar TV an canza, zaka rantse nan ne gidan amaryar. Zanen bakin ƙunshi ne kafa da hannunta wanda aka mata flowers masu bala'in kyau suka fito da farar fatar ta. Masha Allah, sai wani irin kitso masu bala'in kyau manya-manya ne sun yi mata shegen kyau. Cikinta wanda ya shiga wata 4 ya dan fito kaɗan, wanda idan ma baka santa ba a da shafaffen ciki gare ta, kaga yanzu ya danno haka ba za ka gane ba. Atamfa ce ta alfarma a cikin taka ɗinkin alfarma ta saka. Kankana ce take sha hankalinta kwance tana kallon TV. Wayar da ta ɗauki ringing ta kai kyawawan idanunta kan wayar. Sunan Kairi ne yake yawo akan screen ɗin wayar da ta yi saving ɗinsa da Sweet Daughter. Ɗaukar wayar da tana ɗaga kiran tana murmushi ta ce, "Baby amarya, ya kike?" Kairi daga can tana zaune saman kujera wanda idan baka mata kyakkyawan sani ba, ba za ka taɓa gane ta ba kai tsaye. A nutse ta ce, "Assalamu alaikum sweet mommy, na kwana?" Mami da amsa tana murmushi ta ce, "Baby, na san kiran da kike, ki yi haƙuri, an jima kaɗan za mu taso, ina jiran Anta Aisha ne, tun ɗazun su Inno suke kira na." Kairi ta ce, "Mami, wallahi ina kewarki ne, kusan kwana 35 ban ganki ba." "Shikenan, Allah ya kawo ku lafiya. I love you mami, bye," ta faɗa tana katse kiran. Mami ta ajiye wayar tana murmushi, tana jin zuciyarta na wani irin mahaukacin bugu. Tun jiya ba ta jin daɗin rayuwarta, kishi na neman sauya mata yanayin da tun lokacin da ta haɗa wa Shatima kayan tafiya Abuja da zai yi gobe. Haƙuri kawai take sake sakawa kanta. Takunsa da ƙamshinsa lokaci ɗaya ta ji su, ta ɗaga daradaran idanunta ta kalli hanyar upstairs. Kallonsa take cike da ƙauna, sanye yake da fararen arbanisa jikinsa, sumar kansa mai albarka sai sheƙi take. A hankali sumar iska take kaɗa ta, da wani irin nutsuwa yake tafiya, ba za ka taɓa gane yanayin da yake ciki, murna ko akasin haka, farin ciki ko damuwa. Ƙamshinsa mai sanyi da daɗi yake tashi kaɗan kaɗan. Yana riƙe da wayoyinsa guda uku. Kanta ta ɗauke tana jin ƙwalla na ƙoƙarin taruwa cikin idanunta, ta miƙe ta nufa hanyar kicin. Da wata irin shanyayyen murya mai aji da daɗi ya furta, "My sweetheart, zo nan." Juyowa ta yi tana sakin murmushi ta nufosa tana faɗin, "Na zaci bacci kake." Falon ya iso yana ajiye wayoyinsa, ya ware mata hannayensa ta nufosa, idanunsa akan ƙaramin cikinta da ya mata kyau. Yana sakin murmushin farin ciki, jikinsa ta shige ya mai da hannayensa ya rufe ta yana sauke numfashi. Yar dariya ta ce, "Wannan ajiyar zuciyar fa?" Bakinsa cikin kunnenta ya mata raɗa, "Na jin daɗin na runguma abin da na fi so ne, matata da ɗana," ya faɗa yana shafa cikinta. Ya sake ta yana dukawa gabanta, ya janye rigarta ya kissing ɗin cikinta yana miƙewa ya kama hannunta suka zauna. Za ta yi magana wayarsa ta ɗauki ringing, sai kuma ƙaran doorbell da aka danna. Janye jikinta ta yi tana murmushi ta miƙe ta yi saurin kamo ta. Ya yi saurin kamo ta ya zaunar akan cinyarsa a natse ya ce, "Ina zaki sweetheart?" Raɗa da masa kunnensa, "Baka jin ana danna doorbell?" Kiran da Abba Aminu ya masa ya ɗaga yana kai wayar kunnen sai ce, "Ki kira Laraba ta je ta buɗe," ya faɗa yana amsa sallama tare da cewa, "Aminu yaya ɗan amini yaya ɗan uwa abokin shawara, barka da rana, ya hutu, ya hutun kuma?" Abba Aminu yana sake wani irin murmushi yana sosa gemunsa wanda ya fara furfura ya ce, "Hutu alhamdulillahi, kai ba ba za ka shiri ba ko yanzu ba wannan ba. Ango, kana ina ne?" Shatima ya murmushi a natse ya ce, Mu rufe irin wannan maganar da kai, wallahi ina jin nauyinka Amini dan uwa yaya." Abba Aminu ya ce, "To na ji su kunya ko?"
Kana ina? Na ce ina son za mu yi magana mai muhimmanci. Shatima ya zura hannunsa cikin rigar Mami yana yawo da shi a natse ya furta, "Ina gida, amma zan ɗan fita, akwai baƙin da zan gani can ofis," ya faɗa yana lasar ƙasan wuyan Mami. Still hannunsa yana yawo da shi cikin rigar ta. Sake zame jikinta ta yi ta miƙe ta sa ya sake riƙo ta yana zaunar da ita akan cinyarsa. Abba Aminu ya numfasa ya ce, "Yauwa, hakan ya mun, zan iske ka can anjima. Ka gaishe min da Bilkisu, bye." Shatima ya ce, "Ok, yanzu zan fito insha Allah, bye." Ya ajiye wayar yana kallon Mami da ta tsare shi da manyan fararen idanunta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Baka ji har yanzu ana danna doorbell ba ne? Su Laraba ba sa nan ɓangaren bare su buɗe." Lips ɗinta ya ciza kaɗan yana sake shigar da hannunsa cikin rigarta yana wani lumshe mata kaifafan idanunsa. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗora hannunta ɗaya ƙirjinsa, tana jin wani irin fitinannen salon da yake mata. Yatsunsa cikin rigarta, har cikin ranta abin yake ratsa ta. "Allah na gode maka da ka bani miji rikitacce. Please mai amo, ka sake ni na je na buɗe ƙofar nan, ina gaba Maryam ko su Balaraba ne." Murmushi mai kyau yayi yana mata wani irin kallo can ƙasa ƙasa ya ce, "Sweetheart, har murna kike zaki tafi ki bar ni ko? Je ki buɗe musu to," ya faɗa yana zara hannunsa daga cikin rigar tata. Aiko ta miƙe a natse ta tafi, ya bi ta da mayataccen kallo yana murmushi yana shafa kansa. Mami tana buɗe ƙofar ta hango Ammi da Maryam sun juya za su tafi. Murya ta ɗaga ta ce, "Hajiya ta, afuwa don Allah." Ammi ta juyo tana murmushi ta ce, "Ai wallahi na zaci kun tafi ne." Rungume juna suka yi, Ammi tana faɗin, "Masha Allah Hajiya ta, irin wannan kyau haka." Mami ta yi dariya ta ce, "Kai zo kana Hajiya ta." Maryam ta gaishe da Mami suka shiga ciki. Shatima yana hango sai miƙe ya kwashe wayoyinsa. Cikin girmamawa suka gaisa da Ammi. Maryam ta gaishe sa ya amsa ya nufa hanyar falon. Mami ta bi bayansa, rungume ta ya haɗa ta da jikin ƙofar yana sunsuna ta. Cikin narkakkiyar murya ya ce, "Yau zan yi missing ɗin rashin ki kusa da ni. Allah ya sauke ku lafiya." Mami wani irin begen mijinta take ji. Ta makale shi tana kissing nasa tare da raɗa masa zafafan maganganun soyayya. Idanunsa lumshe yake mayar mata. Mami ta saurin zame jikinta tana dariyar yaƙi ta ce, "Bye mai amo, ana jira na, I love you," ta faɗa da sassarfa tana barin wajen, ta san zai iya damƙo ta. Murmushi yana fitowa ya ja ƙofar ya rufe, ya nufi compound ɗin gidan inda Malik da guard ɗinsa suke jiransa. Mami ta zauna kusan Ammi tana murmushi ta ce, "Afuwa Hajiya ta, na bar ku." Ammi kallon ta take cike da mamakin ta ta ce, "Sannu yar aljanna, wallahi ba zan yi kafara ba, ke ɗaya kika rage a duniya kyautar miji wa yar shila. Ki duba yadda fa ya koma tun bata shigo ba, sai wani irin fitinannen shiri yake, haƙoransa ba sa rufa. Ai wallahi ko guzuma ba zan ba mijina ba bare ɗiya irin Ummul Khairi. Duk na san yar mu ce ba za ta cutar da mu ba, amma ina ni ba za a yi haka da ni ba wallahi." Mami ta ɓata fuska tana kamo hannun Ammi ta ce, "Ni fa gaskiya ba na son haka, kin san dai Keri ba za ta cutar da ni ba, ai na taɓa faɗa miki ita kawai zan iya mallaka wa mijina sabida ina mata son da bakina ba zai iya faɗinsa ba." Ammi ta dafa ƙirjinta ta ce, "Na sani Bilkisu, kawai ƙara jinjina miki nake yi, shi yasa na faɗi miki gaskiya, ni dai ba zan iya ba duk yadda nake son mutum ato." Mami ta girgiza kanta tana faɗin, "Ƙaddarar ki ce bata rubuce da lokacin da zaki baki sani ba, baki san ba baƙin kishi na ba wallahi, shi yasa kike cewa hakan. Da kin san irin baƙaƙen mafarkan da na dinga yi a baya ko? Allah ya sa mu dace, ni dai kai da zan iya sadaukar mata da komai nawa." Ami ta ce, "Ga saƙon yar mu kishiyar mu, sai goben insha Allah zan zo, fatan goben za ku dawo." Mami ta girgiza kai tana murmushi ta ce, "Madalla, mun gode. Eh, gobe insha Allah da an wuce da amarya za mu jiyo masu rakiya za su wuce daga can." Ammi ta jinjina kanta ta shiga wata hira daban. Maryam dai kallon su take. Ba jimawa da zuwan sa Ammi Anta Aisha ta iso, sosai suka gaisa cikin girmamawa, sai dai Ammi tana hararanta a ɓoye ganin yadda ta zaƙe tana iya yi bini-bini tana kira tana hira da Kaira a waya ko Shatima ta kira Balaraba tana famar faɗa su yi su iso su wuce don sai sun fiya sun ɗauki Indo. Mami ko aka bata kawo komai ba, sha'aninta take. Balaraba da Fauziya suna zuwa ba jimawa suka fito cikin shirin tafiya. Motoci biyu suka tafi da su. Ammi ta koma gida cike da mamakin dangin miji, ashe idan dan uwansa zai yi aure haka suke rawar kai. Shatima sai da ya biya can gidan wajen liman ya gaishe sa kafin ya wuce wajen aiki. Yana zuwa ba daɗewa Abba Aminu ya iso. Bayan sun gaisa Suna hira cikin raha Abba Aminu ya gyara murya ya fuskanci Shatima, yauwa dama abin da yasa na ce ina son za mu tattauna, aure nake son ƙarawa. Wallahi yarinyar ta ban tausayi, gwara a shigar da ita ciki a bata kulawar da ta dace, ko ya ka gani? Shatima ya kalle sa yana ƙunshe dariyar sai ce, ita yarinyar nan wace ce haka da ake tausayin ta? Ai tausayi so ne, to sunnar ma'aiki zan ce kai kai ne? Ni dai maganar gaskiya ba don sweetheart ba, ba zan ƙara wani aure ba wallahi har zuciyata, amma idan kana son ta tana son ka, ka ƙara kawai, Allah ya tabbatar da alkhairi. Shatima ya ƙarasa magana yana sheƙewa da dariya. Abba Aminu ya kai masa duka ya ce, Abdallah, yaushe zaka zama mutumin banza? Wato kana nufin karni na yi auren? Duka shekarun da na baka ba su fi 5 ba fa. Shatima ya sosa kansa ya ce, wallahi ina hango rikicin da za ku yi da Abida ne, ka san ta ai ba sauƙi. Hararsa ya ce, kana nufin saboda ita sai na ƙi ba wa zuciyata abin da take so? Shatima ya ɗaga hannayensa yana dariya. A'a kwamishina, ni ban ce kai ka ba zuciyarka abin da take so ba. Wai babba ce ko ƙarama? Hararsa ya ce, ban sani ba, kai naka babba ce? Shatima ya shafa sumar kansa yana murmushi ce, na tuba, yanzu dai daga yau zuwa gobe kafin na wuce Abuja a kai ni na ga mai sa'a nan. Abba Aminu ya saki murmushi ce, a'a, ka je ka gama cin amarcin ka, ka dawo za mu je. Ya faɗa yana danna lambar Kausar, bugu biyu ta ɗaga tare da sallama. Wayar ya saka a speaker, muryar ta karaɗe wajen. A natse ya amsa ya ce, baby, ya kike, kin shirya ganin bebin ki? Shatima ya danna dariyar sai ya ce, a'a, tsakani da Allah ku canza suna, baby kuma. Aminu ya zabga masa harara. Daga can Kausar ta dariya ta ce, to baby, ba kai ba ne duk ka ruɗa ni da ƙaunar ka, ka ki bayyana min kanka. Murmushi ya ce, kar ki damu, akwai abin da nake shiryawa, nan kusa zan bayyana insha Allah. Shatima idanu ya zuba wa Abba Aminu yana kallon ikon Allah, yana danna dariyarsa, wai ashe bai ma haɗu da yarinyar ba a zahiri, koya ne abin yake? Oho, shi ya sani. Bari mu koma garin Gumel. Kairi ita da su Suhailat, Nadiya, Jamila da wasu daga cikin baƙin da suka zo bikin, yan uwan ummanta da dadinta, suna cikin bedroom ɗin ta zazzauna. Idan ka kalle ta sai ka sha mamakin yadda ta zama, ƙamshinta kaɗai ya isa gigita mutum. Abinda zai baka mamaki irin yadda ta yi wani irin fitinannen kyau da hasken gyara da murza murza da ta sha, dole ta burge ka. Kanta ta jingina da allon gadon tana lullumshe idanunta tana sauke numfashi. Suhaila ta kamo hannunta wanda ya ƙara wani irin shegen laushi ta ce, wai me kike ta mutsu mutsu, ko baki da lafiya? Matsakaita kyawawan idanunta ta ɗago tana kallon Suhaila, ta gaza magana sai hawaye shar. Nadiya ta riƙo hannunta za ta yi magana, sai ga Raihana da gudu tana faɗin, Anti kai riga su mami can a falo sun zo da yawa. Kai da cikin wani irin farin ciki ta miƙe ta sauko daga gadon. Suhaila ta riƙe ta ta ce, don Allah ki nutsu ki zauna, kin san dai za su shigo ko? Kai da ta ɓata fuska ta ce, a'a wallahi tafiya zan yi, ba fa auren farko ba ne za a dinga wani laɓe ni, ai bana haɗa mami da kowa, yaushe zan jira sai ta isko ni. Ta faɗa tana zama hannunta ta gyara dogon hijab ɗin jikinta ta fice tana wasu Suhaila gwalo. Zazzaune suke a falon ana ta gaggaisawa. Kai da ta sauko wajen mami ta nufa, ta rungume ta a hankali saboda cikin jikinta. Kuka ta saki tana makalkale ta kamar za ta koma cikinta, ta ɓoye fuskar ta ƙirjin mami. Mami hawaye masu ɗumi ta ji sun sauko akan kumatunta, ta rungume kai gam tana buga bayan ta a hankali ta ce, baby, ya isa haka, okay, missing ɗin mami da yawa ko? Kairi ta ɗago tana kallon mami, ta jinjina kanta tana saurin sadda kanta ƙirjin mami. Yau haka kawai take jin wani irin mugun nauyin mami ba kaɗan ba. Kowa kallon sa yake cike da burgewa. Zainabu kuwa kicin ta nufa tana zubar da hawaye, haka kawai take jin mugun tausayin mami. Ta yi abin da ko ita ba za ta iya ba. Adasha ta ce, kai mu kan ba za mu samu sannu ko sannu da zuwa ba ko? Ai ke kam idan kina ganin Bilkisu ba kya tuna kowa ko? Mami ta yi murmushi tana goge magaira hawayen fuskar ta a natse ta ce, haba baby, irin wannan kyau haka kina kuka, za ki rage ma kanki, ba na so kanki kuma anti ayi mata afuwa. Bisin ne yamma.
Ya mana yawa, je ku gaisa da su aunties ɗinki, ga Maryam ga Inno, duk baki kula ba sai mamin ki kaɗai. Kai da ta kamo hannun mami tana wasa da yatsunta a hankali, cikin sanyin murya ta ce, "Mami, sai haƙuri, ban lura ba ne. Allah idan na jima ban ganki ba bani da natsuwa, idan na ganki sai na ji ni a jikinki. Dan Allah mami na, idan na bata miki rai a fili ko a ɓoye ki yafe min, kin ji?" Mami ta mai tsine ta tana zaro mata dara-daran idanunta ta ce, "Zan cire bakinki, zan ɗora wa kanki laifi ba tare da yayi laifin ba. Ko da kin yi na yafe, bare biki ba. Ki je ku gaisa da su aunties, ga inda kika yi laifi can." Ta ƙarasa maganar tana sumbatar goshinta. Ba sauraro ma da kashi na gaba.